Mutum da Duniyarsa, kashi na 24, Bilin Abdul marubuci, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Mamar Joli maɗaukiyar nauyinsa. Talauci ne zai sa kai ma dama kana maƙogoro, abu kaɗan sai ka ga ya tana maƙogoro yana maƙogoro, sai ka ga sun hasala, kowa ya fusata, sai ku ga an yi sama. Talauci kenan. To Allah Ubangiji ka yassare wa kowa yadda zai yi, ka samu fi ƙarfin buƙatunmu da na ‘'yan uwanmu da na abokan arziki. Wannan farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul, ɗaukar nauyi Mamar Joli. Take Umma ta ɗauki waya ta kira Uncle Yahaya, ya ce mata gashi nan kusa da gidan, ba da jimawa ba ya zo, suka gaisa, aka masa bayani. Ya amince 100% dan aljihun shi yayi ƙasa ne shi ma, amma har ga Allah ya yi niyan siya wa Jidda duk abin da ya dace mace ta buɗe ido ta gani a ɗakinta, musamman abin da za ta iya mora zuwa sana'a. Bayan sun gama tattaunawa ne ya samo musu motar da za ta kwashi kayan Jidda da sauran akwatunanta da duk abin da ya rage da tarkace. Umma kawai aka bari a gida, sai tsofaffi uku dangin su Jidda ɓangaren su Abba. Su Balu da Anti Zulai da Anti Hannatu Walida suka wuce gidan Jidda, maman Sadiq Yaruwayya, Anti Saudat, Anti Nafisa, sai Zara da suka tafi kasuwa ƙarisa sayayyan abin da ya rage na Jidda. Wannan kenan. A can garin Abuja, ikon Allah ne kawai ya kawo Abba gida garin Kano lafiya, amma wujiga wujiga ya iso saboda ɓacin ran da ke cinsa. Su Hajiya Hindu suna zaune ita da yara ne suka ga ya danno kai ko sallama babu. Munir ne ya tashi da gudu ya masa oyoyo, ya riƙe hannunsa kawai yayi ya kasa magana. Sai uwar hararan da ya zuba wa Hajiya Hindu ita da yaran nan. Yana can yana wahalar, su suna nan hankali kwance saboda sun wani zuba masa idanu, amma babu wanda ya ce masa ma ko sannu da zuwa. Tsaki ya ja tare da sakin hannun Munir ya shige abin sa. Hajiya Hindu ta taɓe baki haɗe da ɗauke kanta. Shi ma Hussein bakin ya taɓe kafin ya ce, "Wai ni momi, me aka yi wa Daddy ne daga dawowarsa?" "Ina zan sani Hussein, ai tare muke da ku a nan ya shigo." Dariya Khalifa ya tare da faɗin, "Kwai, ni fa kwana biyun nan gani nake kamar Daddy a rikice yake, ko kuma ruɗin tsufa ne oho." Dariya suka sa baki ɗaya. Hajiya Hindu ta miƙe tana, "Kai yaran nan, Allah ya shirye ku, ko dai tsohon ne ma ai ubanku ne dai, bara na je na ji me ke faruwa." A kwance ta tarar da Abba hannunsa dafe a kansa, zama gefen gadon ta yi kusa da shi. "Abban Khalifa, lafiya kuwa?" Ya yi banza da ita tamkar bai ji ta ba, sai da ta maimaita kusan sau uku kafin ya janye hannunsa ya kalle ta da idanunsa da suka yi ja, ya gaza ce mata uffa. Hakan ne ya tayar mata da hankali, ta maimaita masa tambayar ɗin, me yake faruwa ne? Ya miƙe zaune yana jan guntun tsaki, "Yanzun nan Hindu, in ɗauki tsawon kwanaki 6 bana gidan nan, amma na dawo ko kallo na ba za ki ba, tamkar wani kashi. Wani irin renin wayo ne wannan?" Cikin kwantar da murya ta kalle shi, dan a zatonta ya samo kuɗi ne, shi ya sa ma ta aro sabon ladabi. "Oh ni Hindu, yanzu nan fa Abban Khalifa, wata irin magana ce wannan? Dan Allah kai haƙuri, wallahi mamakin yanda ka shigo ne yasa ni ya samu yin haka. Yaya Abuja? Da fatan dai an dace da abin da aka je nema na kuɗaɗe." Jin yadda ta kwantar da murya ne Abba ya sauke ajiyar zuciya yana kallon ta. "Ban san yadda zan yi ba Hindu, cikin tsaka mai wuya nake ciki yanzu. Kuɗin da na je nema ban samu ba, dole a daren nan ne zan je na turƙiyar iskan yarinyan can ta sa yaron nan ya sake ta. Na san Alhaji Garba idan ya ga hakan ɗin za ta dawo gare shi, zai haƙura ya bar ni." Alhaji kenan, daga baya kenan wannan. Ko ma menene dai ya faru, laifinka ne, kai ne ka ɓata komai. A ran da Alhaji Garba ya kira ka, na baka shawara mu san yadda za a yi a musanya masa lamarin nan, a musanya masa Jidda da Zara, ka ce ba haka ba, amma ka ƙi saurare na. To yanzu baka da hurumin raba wa Jidda aure, balle kuma ka bashi ita, domin a halin yanzu Jidda tun shekaran jiya ta tare. A zabure ya miƙe, "Ke, ban fahimce ki ba, da raina ne za a kai ‘yata gidan miji ban sani ba?" Baki ta taɓe tare da yi masa wani mugun kallo renin wayo, balle da ta ji babu kuɗi. "Oh, ka ji mini Abban Khalifa da wani zancen banza. Yau karon farko ne kenan aka fara kai ‘ya'yanka gidan miji ba da saninka ba? Na ga lokacin da aka kai Hannatu ma Ba sani kai ba, sai da ta yi wata 2 da aure ka san ta yi. Zulai kuwa sai da mata kusa haihuwa ka sani. Hannu ya kai tamkar zai make ta, ya fasa, ya bangaje ta, ya wuce bayi. Bayansa ta raka da harara haɗi da taɓe baki, sai kawai ta fice abinta ta bar masa ɗaki. Wannan kenan farko kenan, kamar da wasa dai ƙaramar magana ta zamo babba. Yanzu tsawon kwana 3 kenan Alhaji Garba ya gagari Hajiya Hindu sawa a ido. Tun da ya shige shashin amarya a ran da aka kawo ta bai ƙara leƙowa waje ba, sai dai sallama a gida ma idan an yi babu wani wanda zai ce yana nan. Sallah ma a ɗaki yake yi, ba shi da matsalan komai na abinci domin amaryan ta riga ta haɗa musu duk wani abu. Ita ke da daɗin girki, cikin ƙawayenta ta kira su, ta ba su umarni suka yo mata cefane mai rai da lafiya mai yawa cikin kuɗinta, domin ta san tana so ta nuna wa Hajiya da Yaluwa ta mata nisa. Sai dai ta je sautin kiɗa na tashi, nokin kuwa ta yi har ta gaji, ta yi wujiga wujiga da ita, nutsuwa ya gagare ta. Ta kira malaminta Malam na Marwa ya fi sau 1000 ya ƙi ya shiga, komai gashi ya hargitse mata. Su kansu su Ashiru sun ma kasa gane kanta kwata-kwata. Gefe guda su Hajiya Hindu ƙawayenta suna ta ƙara tunzura ta a waya. Aiki ya samu mata kenan, lallai kam sai a hankali. Wannan kenan abin da ke faruwa a can ɗaya ɓangarori biyun kenan. A ɓangaren amarya Jidda kuwa sai 11 ta tashi daga baccinta, wanda bata samu damar yi jiya ba saboda Sheikh Ali na ɗakinta. Hakan ne yasa ta ji daɗi. Yunkurawa ta yi zaune da ƙyar, ta ji jikinta ciwo yake yi, ji ta yi hawaye sun zuraro daga idonta. Yanzu shikenan wannan abun ne har yake sa ma mata su yi zina? Wai ma meye abin daɗi a ciki ne? Ni wallahi babu daɗin da na ji ban da wahala. Wai a hakan ɗin ma shine wai yana gaya min bai gama shiga duka ba kamar yadda ya faɗa. Ta yi zaman minti 30 tana ta tunani me zai sa ma har a yi zina. Ita dai babu daɗin da ta ji a wannan banda zafi daga raɗaɗi daga banta yake mata. Take kewar ummanta ya zo mata, saukowa ta yi ta zauna bakin gado tana tunani, inda ta je ta yi tsarki da ruwan ɗumi tukun ta ɗan samu sassauci ta dawo ta yi wanka. Lokacin sallah ya wuce, hakan ya sa ta sashi ta yi nata. Sai da ta shirya ta gyara ko ina na ɗakinta, ta sa turaren wuta da takardar da ta gani a saman miro ta ɗauka ta karanta. Da fatan kin tashi cikin aminci da farin ciki. Aglan Nisa, mafi tsadar mace. A yi mini afuwa, na fita saboda wani uzuri da ya taso mini. Ga abincinki a falo, antinki ta kawo miki. Ku ina cikin aminci da kariyar Ubangiji mata na. Guntun murmushi ta yi haɗi da haɗe hawayen da suka cika mata ido, ta ninke takardar ta ajiye ta fito. Ta iske abincin karinta da ya faɗa kuwa bata cutar wa kanta ba. Zama ta yi ta ci ta yi dam ta sha maganin da ta ga ya ajiye mata. Tana so ta duba Maimunatu amma tana jin kunyar tafiyarta. A haka ta zauna shiru har ta kai ga kwanciya. Cikin kujeran nan kuwa ta kwanta tana ta tunani. A wannan yanayin su Walida suka zo suka same ta. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, tashi ta yi da hanzarinta domin ta tarbe su. Ai kuwa tana taku ɗaya a na biyun da ta ji wani mugun raɗaɗi a gabanta, ta tsaya saboda kallon da ta ga suna mata. Kafafunta dukansu suke kallo. Anti Hannatu da yake babba ce daga cikinsu ta fahimci abin da ke faruwa, da azama ta ja su baya ta yiwo gaba ta zo ta rungume ta. Jidda ta sauke ajiyar zuciya, wai a tunaninta ba su fahimci abin da suke take zargin ba. Kayan hannunsu suka ajiye suna zuwa suka rungume ta kafin su sake ta su sake fita su kwaso sauran kaya. Maimuna da ta ji hayaniya ne ta fito, don tun ɗazun take zagayowa domin ganin ko ta tashi. Aliyu ya ce mata kanta ne ke ciwo, duk da zuciyarta ya sosu da tunanin wani abu ne da ya faru, amma hakan bai hana ta zuwa ta duba ta ba. Da fara'arta take musu sannu da zuwa, suka amsa mata da fara'a. Ko da ta in ta ce za ta taya su ɗaukar kaya suka hana ta, duk da haka sai da ta amshi agogon bangon da ke wajen Anti Zulai suka ƙarisa falon Jidda. Jidda na ganin ta ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta, gani take kamar Maimunatu ta san duk abin da suka yi daren jiya. Ashe kin tashi ƙanwata, tun ɗazun nake zagayo ki amma na iske kina ta bacci. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, eh wallahi maganin muran da na sha ne ya sa ni bacci. Dama ya ce kanki na ciwo, to yanzu ya daina yi miki ciwon ko? Eh wallahi ya daina anti. To Allah ya ƙara afuwa, sannu.
Yawa anti, ya naki jikin ke ma? Alhamdulillah. Su Balu suka yi wa Maimuna ya jiki, suka zauna suna gaisawa da mutunta juna. Inda ta fita da Walida ta kira ta anti suna fita, Hannatu ta ce, "Wallahi Jidda, kin more abokiyar zama, ba irin namu da kullum sai an yi fitina da masifa ba. Da Allah ke ma ki riƙe kanki, ki kwantar da hankalinki, ku zauna lafiya. Na san kishi abu ne mai matuƙar zafi kuma halitta ne, idan ka haɗa da haƙuri kuma Allah sai ya sauƙaƙa maka lamarinka. Ita kanta na san tana jin zafi, dannewa take saboda ta san mutuncin kanta." Duk da kanta na ƙasa ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye anti, kuma ni bana ma jin haushinta don tana da kirki." Dariya suka yi. Anti Zulai ta ce, "Za ki ji haushinta a Jidda, har yanzu akwai sauranki kawai, shi yasa ba za ki gama tantance abin da ake nufi da kishi ba, kuma yanzu ke baki san ma akan me za ki yi kishin ba. Amma sai dai ba mu fata ke irin wancan banzan kishin. Babu macen da ba ta kishin mijinta. Ke a yanzu farko ne a gare ki, ki jira tukunna." Balu za ta yi magana su Maimuna suka yi suka shigo wanda sallama wadda ya sa suka bar maganan ɗin. Ruwa ta kawo musu da zoɓon da ta dafa ɗazu da safe wadda Aliyu ya ce mata yana so, ta haɗa musu ta kawo musu. A kan nan kuwa suka zauna, sai dai kafin wani ya dawo sallamar su yaruwar ya ce ta kara da gidan ɗin. Maimuna ta leƙa ta amsa, da fara'a take musu sannu da zuwa. Su ma da fara'a suka amsa da mutunta juna haɗi da sakin fiska suka gaisa, suka shigo da tarkacen da aka sayo wa Jidda da firinjin ta madaidaici ruwan toka. Sannu suka yi wa juna suka gaisa da Maimuna ta fita domin nemo musu abin taɓawa mai sauƙi. Zara da bakinta baya shiru ta kalli Jidda tare da faɗin, "Yaya Jidda, me ya same ki ne? Daga gani kuka kika yi, idonki ya kumbura." Ta rasa amsar da za ta ba wa Jidda ne Zara kai, kafin kuma ta yi wani yunƙuri wani ya bata amsa cikin manyan ɗin ta sake ɗauko kwalin maganin da Jidda ta sha na rage raɗaɗi da ciwon jiki ta duba. Ɗago kai sai za ta jefo mata wata tambayar, Anti Saudat ta ce, "Za ki ci uwarki fa Zara. A kume bakin magana ya isa haka. Ba ta jin daɗi ne, dole sai kin ji abin da ke damunta ne? Yi haƙuri Anti Saudat, ni dai kawai na ganta wani iri ne, kin san kuma ina jin wani yanayi, kin san mai kishiya, ga kuma maganin ciwon jiki da raɗaɗi. Ya Jidda ta cika sanyi da yawa fa anti, ni na sani, na ga kishiyan nata kuma akwai kazar-kazar da shegen iya yi da wai." Wani irin makewa da kullin da yaruwar ya tai mata a baya ne yasa Zara ta kama bakinta saboda ta ji dundun nan ba kaɗan ba. "Zara, zaki ci gidanku idan baki iya bakinki ba. Bana son maganar banza. Irin ku ne dangin da suke haɗa fitina a gidan ƴan uwansu saboda suna da shegiyar damuwa da haɗa su fitina da abokiyar zama. Ko da wasa idan na ƙara jin wannan banzan maganar akan abokiyar zamanta ya fito daga bakinki ko?" Zara ta ɗaga kai tana turo baki don ita gaskiya inda yaruwar ya ta dake ta ya shige ta sosai. Anti Saudat ma duk faɗa suka mata akan haka tare da nuna mata rashin kyautawa da rashin iya baki da shegen surutu. Walida ta ce, "Wallahi matan nan tana da matuƙar kirki da sauƙin kai. Wace ce za a yi wa kishiya a zamanin nan ta danne ta karɓi kishiyarta haka da danginta kamar haka? Gaskiya Walida, gaskiyarki ne Walida, ai kin fi Zara hankali." Dama su Zara banda banzan zuciya mai aka iya. To maganar ta isa haka, a canza da wata kuma. Daga nan suka sake magana suka koma da wata daban, suna yi suna buɗe kayan suna gani tamkar menene. A haka dai suka zo kowanne suka sa shi inda ya dace, wadda ya sa Jidda ta ɗan saki jikinta, amma dai ta ƙi yadda ta tashi ta motsa ko nan da can don tafiyanta zai tabbatar da wani abu. Awa ɗaya kawai sai ga Maimuna da kulan abinci wadda ba zai ɗauki abincin lokaci mai yawa ba ta haɗa shi wadda zai wadatar da su. Duk sun mata sannu haɗi da godiya. Murmushi kawai ta yi musu, hankalinta ya kwanta da su yanda suke girmama ta, duk da mafi yawanci sun girme ta. Zara ce kawai take ta kula kamar bata saki jiki da ita ba, amma hakan bai dame ta ba domin ƙaramar yarinya take kallonta, kuma bai zamo dole ma dama a ce kowa yana son ka ba. Bayan fitar ta suka yi haramar sallah, yayin da aka bar wasu a kicin suna ƙara gyara wa Jidda kicin ɗinta. Anti Sauda ta kalli Jidda tana faɗi, "Wani ɗaki ne naku ke da mijin naki?" Da hannu ta nuna mata kamar za ta nitse don kunya. "To bara mu yi amfani da wannan ɗin ko wancan sai ya zamo na ƙanin namu ne," cewar Anti Nafisa. Dariya suka yi irin na shaƙiyanci na yayun nan suka shige. Jidda ƙin tashi ta yi daga wurin sai da ta ga sun shige.
Zara kuwa hankalin suna kicin suna sauran abubuwa, ta lallaɓa ta yi ɗaki domin gabatar da sallah. Bayan idar da sallah, Aliyu ya shigo gida, sai da ya shige shashin Maimuna ya duba ta kafin inda ta sanar masa da zuwan ‘yan uwan Jidda, wadda ya sa shi ya iske su domin su gaisa. Sai ya tarar da falon shiru, maganganunsu da yake ji a ɗaya ɗakin kawai. Kamar zai koma da baya, sai kuma ya nufi ɗakin da Jidda take ciki. A nan ne kawai ya so ya koma, amma sai ya tunani haka ne ya wuce can kuwa yana jin hiransu. Jidda take can tana ƙoƙarin canza kaya, wadda a zatanta Zara ce ta shigo ɗakin ɗin ko kuma Walida. Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zara, zo ki ja min zip ɗin rigar nan da Allah sama." Murmushi Aliyu da yake tsaye a bayan ta yana kallon ta, ya tako a hankali zuwa gare ta. Wannan kenan. Bilin Abdul, Mamar Joli. To mu je zuwa. Duk yanda ya so daurewa don kar ta fahimci shine ya gagara, maimakon ya zoge zai ɗin nan yanda ta buƙata, sai kawai ya cika hannayensa ta cikin rigarta zuwa saman kirjinta. Ba ƙaramin firgita Jidda ta yi ba, ta juyo a razane, ya azamar ɗora kansa a saman kafaɗarta yana faɗin, "Afuwa Hajjaju, ni ne ba Zara ba." Kasa motsin kirki Jidda ta, sai jikinta da ke mazarin tsuma na tsoro, muryar ta na rawa ta ce, "Sannu da dawowa. Yawwa Amarsin Ali, ya jikin dai?" Shiru tai ta kasa amsawa, baki ɗaya ta gama takura. Gefen zuciyarta addu'a take, Allah dai ya sa kar daga cikin su Zara ko Walida wasu su shigo, kar ma su fahimci abin da yake faruwa ɗin nan, ko Anti Nafisa har ya shigo nan kenan, to a ina ma suke ma? Firgita ta yi haɗe da saurin dafe hannunsa da yake neman canza salon yawo a jikinta. Cikin sarƙewar murya da matuƙar inda inda ta ce, Su anti Saudat sun zo fa." Dariyar da ke neman kuɓuce masa idan ne da ƙyar dama ya yi mata haka ne don ta yi magana. Fuskarsa ɗauke da shimfiɗaɗɗen murmushi ya cire hannunsa ya juyo da ita. Kasa kallon shi ta yi, hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta yana faɗin, "Tun ran da na fara ganin wannan fuskar na fahimci matsoraciya ce ta gaske." Murmushin da bata shirya yi ba kawai ya kubuce mata, ta sa hannunta ta rufe fuskanta. Yanzu kam sai da ya dara. Jawo ta ya rungume ta, ya ja mata zai ɗin nan, ya koma ya zauna bakin gado tare da kallonta. Ta sinne kai a ransa kam dariya kawai yake ta tare da karewa kirjinta kallo yana faɗa mata, mata kenan. Haka Maimunatu ta yi ta masa, amma kwanaki na ja sai ta saki jikinta da shi. Ya san ita ma Jidda za ta koma daidai. Duk macen da ta kasance kamila dole za a same ta da alkunya, don shi bai ga burgewa ga 'yan matan yanzu da idanunsu suke nunawa irinsu a soye a buɗe yake ba. Wata ma saboda iya yi, da zaran an kai ta gidan miji ko irin wannan ɗan kukan ba ta yi. Haka kuma da kanta ma wata zaka ga ta nemi mijin, suna ɗaukar hakan wai a matsayin wayewa, ba su san hakan zubar da kimansu ne na 'ya'ya mata ba. Ko shi mijin sai dai ya ki faɗa miki, amma sai ya ji baki burge shi ba kwata-kwata. Duk soyayya da kuma wayewarki da zaki nuna wa namiji, duk wani soyayyar da yake nuna miki da wadda kike nuna mishi, to suna buƙatar ko yaya ne ki ɗan nuna alkunyanki a gabansu, domin kunya ita karan kanta aji ne ga 'ya mace. Haka kuma kunya alamu ne na kin samu tarbiyya mai matuƙar kyau a gidanku. Kunya alamu ne na alamomi da dama. Haka zalika shi ma karan kanshi abin da yake kallon mace mara kunya a gun duk wani na ɗa namiji, mace mara kunya ballagaza ake kallonta, mara isasshiyan tarbiyya. Numfashi ya sauke tare da kallon Jidda da suke tattara kayan da ta cire. Ko da wasa ta ƙi duban shashin da yake zaune. Jiddatul Kairi, to mu je ki min jagora na gaisa da su antin namu, na je na ɗan kwanta na huta kan lokacin sallah. Ta jinjina masa kai haɗi da ajiye kayan hannunta cikin sanyinta ta ce to. Har ta kama hanyar fita ya ce, ki zo nan na tambaye ki mana. Dawowa ta yi da baya za ta durƙusa, ya kama hannunta ya riƙe tare da faɗin, zauna a nan. Ya nuna mata bakin gado inda yake. Babu musu ta zauna, kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Kin san me zan tambaye ki ne? A'a. Murmushi yayi mai sauti tare da mai da hankalinsa gare ta. Ni kan tambaye ki mana, kin san sunana kuwa? Cike da mugun razana da bazata tambayar ya zo mata, don haka ta ɗago kai tana kallonsa cikin zaro idanu babu shiri. Dariya ya kubuce mata kamar yadda ita ma haka ta miƙe ya tsaya ya miƙewa tsaye kawai yana cewa, so nake na ga idanunki kuma na gani, tashi mu je ki raka ni. Tamkar za ta nitse don kunya.
Rayuwa da wannan bawan Allah yana burge ta. Ta riga ta taso ne ta ga abbansu masifaffe, banda jaraba babu abin da ya iya yi wa ummansu. Hakan ya sa ta ɗauka duk maza haka suke. Idan sun ga hira tsakanin mata da miji cikin aminci, to tabbata gidan onkul ɗinsu ya haye suka je. Amma a gidansu kan fa, ita za ta iya lissafin dariyar da Abba ma ta taɓa gani ya yi a rayuwarta. Wannan ya sa duk abin da Aliyu ya yi mata take ganin tamkar mijin Nobel ne ko kuma a fim take kallo. Fita falon ta yi ta bar shi a ɗakin su Anti Hannatu na zaune suna cin abinci, yayin da Balu ke ɗaki suna sallah su kuma, yayin da take wani nuku-nuku da sussunnar da kai wadda ya sa su zuba mata idanu. Lafiya kuwa Jiddodo? Anti Zulai ne ta yi magana kuma ƙasa-ƙasa ta yi. Ta ƙara ƙasa da kanta kafin ta ce wai dama shi ne yake so za ku gaisa. Har sun fara dariya sai kuma kowace ta rufe bakinta da hannu saboda hararan da Anti Saudat ta zuba musu, duk da ita ma danne tata dariyar take yi. Yanda ta yi maganan ne dole zai baka dariya. Wallahi Jidda, yadda kika san yar da haka kike, baki san sunansa ba ne? Murmushi ta kanta na ƙasa. To ni anti ban san yadda zan ce muku ku gane ba ne. Cike da tsokana Anti Nafisa ta ce to shikenan, ki ce antis hubbi na zai zo ku gaisa. Ido Jidda ta zaro sai kuma ta narke fiska. Kai anti ne, Anti Nafi, ni wallahi babu ruwana. Yanzu kam dai kasa daurewa suka yi sai da suka yi dariya. Yaruwar ya ta ce to ashe ɗan nawa yana nan kenan, yana ina? Da hannu ta nuna musu ɗakin da ta fito. Ya ilahi ya lillahi, Jidda wai dama kina nufin yana ciki? Ta ɗaga musu kai alamar eh. Hannu suka sa duka suka rufe bakin su. Anti Saudat ta ce tashin hankali, kina nufi tun ɗazun da muka zo yana gidan nan? Cikin tsokanar su Jidda ta ce eh, tun zuwan ku yana nan. Babu wanda bai rikice ba daga cikin su. Maman Sadiq ne ta zuba wa Jidda da kuwa tare da faɗin kin ci gidan ku Jidda. Wato saboda tsabar iya shege shine kika bar mu muke ta zuba zance muke ta sakin magana. Dariya kawai ta sai kuma ta rufe bakinta da hannu ta ce wasa nake yi, yanzu ya shigo kuna sallah. Su Zara suna kicin. Babu wanda bai sauke ajiyar zuciya daga cikin su ba yayin da Anti Nafisa ke faɗin Allah kafin na bar gidan nan sai kin ci gidan ku Jidda. Nan ma dariya kawai ta sakar musu tana faɗin tana yi wa Anti Nafisa gwalo. Sheikh Aliyu da ke ɗaki yana sauraron su, murmushi kawai yayi tare da mamakin dama tana magana ne. Da sai ya ga kamar ta fi shi shiru-shiru, amma dai yau kam da ya ji bakinta cikin ‘yan uwanta sai ya tabbatar da kunya ce kawai da rashin sabo. Ɗakin ta shigo da sallama ya ɗago yana kallonta da amsa mata, na faɗa musu za ka je ku gaisa. To wa kika ce musu zai zo su gaisa? Kai mana, ni wa? Shiru ta yi saboda yanzu kan ya ƙure ta, shi yasa na ce baki san sunana ba. Madam, mu je ki raka ni to. Kafin ya kai ƙarshen maganan har ta kai bakin ƙofa saboda ba ta so su jera. Tun kafin ma su fito duk sun kimtsa. Aliyu ya zauna kujeran da ke farko idan ka fito daga ɗakin su. Fiskansa shimfiɗe da murmushi ya musu sannu da zuwa, suka amsa masa cike da jin daɗi da fara'a da girmamawa. Yau dai ga su ga babban malamin da suke jin muryarsa a rediyo ko su gan shi a TV a matsayin mijin ‘yar uwarsu. Sun gaisa da mutunta juna suna ta mamakin sauƙin kai irin na Aliyu, har yana tsokanar yaron Anti Hannatu wadda da shi kaɗai aka zo, ƙaramin yaro. Su Zara ma sun fito sun gaisa da shi, ya ce Walida ke ce ‘yar zaman ɗakin mu ko? Dariya ta yi tare da faɗin a'a malam, Umma ba za ta yadda ba. To ki bari in zai roƙi umman sai ta ba mu ke ko auta, idan kuma auta ba ta son zama ko kuma ba ta so ta yi nesa da umma sai a ba mu Zara. Dariya Zara ta yi tare da faɗin to ai ni da ita sai a gasa gane wace ce matar gidan tsakanin matar da 'yar zaman ɗakin. Miƙewa ya yi da murmushin maganan da Zara ta taɓo, ya saci kallon Jidda da ke gefe kanta na ƙasa ya fice abinsa. Sosai sosai suka yaba masa da jin ƙarin ƙaunar sirikin nasu a ransu tare da kuma taya 'yar uwarsu murna. Da yammaci likis suka bar gida bayan sun kammala kimtsa mata komai. Kayan gara kuwa shashin Maimunatu aka tara saboda kayan duk abin da ake buƙata sun ɗiba ma Jidda nata sun kai san ran can. Har bakin gate suka rako ta in ta rako su, hawaye ne na tausayin ta ya kama su har Maimunatu. Da gaske duk amarya sai ta ji wannan damuwar a farkon aurenta. Takan ji tamkar ta koma gidansu da zama baki ɗaya. Ita ce ta lallashinta bayan tafiyarsu har ma Jidda ta saki jikinta. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, kashi na 24, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, mutanen Niyami, babban birnin Yamai.
Har yanzu muna nan dai a gare ku. 80845164 ko kuma 9953374 2. Wannan shine lambar da za ku iya magana da Mamar Joli da kuma ɓangaren ajujuwan da aka buɗe domin koyar da kwalliya ga masu buƙatar koyar kwalliya ne kaɗai. Da Allah, wanda ya san ba shi da uzuri ko kuma ba shi da abin da zai buƙata, kar ya kira namban nan saboda abubuwa da kuma ayyuka. Idan har ka san baka da uzuri ko baka da wani buƙata, kar ka kira ka hana mutane aiki. Dan Allah, ku fahimta. Abba bai bi ta kan Hajiya Hindu ba, ya gama shirin sai fice ya koma. Yaran ma bai saurare su ba, don shi yanzu haushin kowa yake ji, shi kaɗai ya san tanadin kalar rashin mutuncin da ya shirya wasu Onkul Yahaya da Umma. Lokacin da ya fito, gidan Alhaji Garba ya nufa, da ƙyar amaryar shi ta bar shi ya fito shi ma, saboda ya mata bayanin cewar kuɗi Abba ya kawo masa. Har tsakar gida ta masa rakiya, inda ta samu waje ta zauna tana jiran su su gama ta koma ciki da abinta. Hajiya Deluwa bata san hidimar da ake ciki ba, tana can ta zauna jugum jugum a falonta, abin duniya ya taru ya mata yawa yana addabarta. Fitowa Abba yayi daga cikin mota ya bawa Alhaji Garba hannu suka gaisa. Fuskar Alhaji Garba babu fara'a, sai ciccijewa yake. Shi dai Abba dannewa tashi fushin yayi dan maslaha yake nema. Alhaji, idan ban takura maka ba, magana nake so mu yi da kai. Magana kuma, Alhaji Zakari? Ai babu sauran magana tsakanina da kai yanzu sai dai ta kuɗina. Duk da haka ka dai daure ka saurare ni, na san za ka yi farin ciki da bayanina. Umarni Alhaji Garba ya ba wa direba ya kawo musu kujeru, hakan ya sa Hajiya Amarya tana gani ta koma shashinta ta kawo musu ruwa da lemu. Abba dai kallonta yake da mamaki. Ya sha ganinta tana zuwa shagon Alhaji Garba har mutane suna maganan karuwansa ce. To yanzu kuma me take yi a gidansa? Ba shi da mai bashi wannan amsa, ya mai da hankalinsa kan Alhaji Garba, wadda ne kuma duka duka na mai da hankalina kan rufe babin wannan labari baki ɗaya. Sai ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma tare za su zo muku da yardan Allah. Littafin Mutum da Duniyarsa kenan, kashi na 24 ya zo ƙarshe. A madadin Mamar Joli da Bilin Abdul, ɗan Hamza ke muku fatan kairi.